بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه إلا القلب السليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Assalamu alaikum, ‘yan uwa masu sauraro kuma masu kallo wannan tasha mai albarka. A darasinmu na Kashfal Ghumud wal Ilbas, wanda Maulana Sheikh Ibrahim Saleh ya rubuta, yau wato za mu ci gaba da inda muka tsaya a darasinmu da ya wuce. A inda a darasin da wuce ne, wato Maulana yana cewa baicin dukkan hujjojin da ake kafawa na ganin cewa wato wannan abun da ake ji a cikin wanda ake karanta shi a cikin Jawahirul Ma'ani ba kowanne ake danganta shi da Sheikh Ahmad Tijjani ba. Duk hujjoji da kuma bayanan da aka kafa da ake kawowa a cikin wannan wato raddi da ake wa wayanda suke da kwankwanto a cikin wannan abun, ya ce da akwai ɓangarori guda biyu a cikin jama'a wanda wannan maganan su ba ta shiga hankalinsu, dalili suna da nasu manufa. Wayannan ɓangarorin kuma shine ya ce ɓangare ta farko ita ce ɓangaren Wahabiyawa. Wato su Wahabiyawa suna da manufa a cikin wannan abu, wato su ne atba Muhammad ibn Abdul Wahab na ƙasar Najd. Sa'an nan kuma idan an ce Wahabiyawa, ana iya fahimtansu da mabiyan wato Muhammad ibn Abdul Wahab. To amma a kowane ƙasa suna da nasu sunan, amma aƙidan iri ɗaya ce. Kamar a nan Najeriya muna iya sun sama kansu sunan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma a wayansu ƙasashe daban kana iya samun su da sunan Shabab, wayansu ƙasashe kana iya samun su da sunan wato Ansar Sunna, da sunaye dai ga su masu daɗaɗa a ciki. To wayannan duk bayanan da za a yi gare su baya shiga hankulansu, baya shiga kunnensu, baya shiga ma zuciyarsu. Saboda me? Saboda suna da manufa ta kafirta musulmi. To ɓangare ta biyu kuma wa'anda wannan maganan baya shiga kansu, wato al'atba aljahiluna bi tariqihim, wato mabiyan Sheikh Ahmad Tijjani wanda sun jahilci wato fiqhun wannan tariqa. Idan an ce tariqa, ba a nufin tariqa da komai fiye da wayannan aurat guda uku: istighfar, as-sala ala nabi, wa la ilaha illallah. Wato neman gafara ga Allah daga Allah, sa'annan kuma salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma kalmar musharrafa la ilaha illallah. Wannan ita ce tariqa. Duk abin da ya zama bayan haka tasawuf ne, ba cikin tariqa yake ba. Amma lokacin da mutum za a kama hannunsa a bashi wannan aurat, ko kuma ya zo ya nemi izini a bashi wannan aurat, akan wannan ake bashi. To duk wani abin da zai kare wannan abun, iliminsa idan mutum bai da shi ba, duk abin da aka tattaro an ce naka ne, sai ya ce nawa ne. To misali, idan mutum yana cikin tafiya, an samo jakansa, an ce masa wannan taka ce, ya ce eh, tawa ce. To a kuma akwai abubuwan da aka shigar mumuna, an buɗe kuma an ga wannan abun. A maimakon ya ce eh, jakan tawa ce, amma abun da aka sa ɗin nan ba nawa ba ne, sai ya ce ai gaba ɗaya abun da yake ciki nawa ne. Shi kuma bai san cewa wannan abun hatsari ne ba. To haka nan wanda yake jahilci abun da yake ɗauke da shi, wato duk abun da aka tara masa sai ya ɗauka akan cewa haka ne, nashi ne. To wayannan mutanen, wato ɓaci da kuma lalaci da kuma munin da suke jawo tariƙa da kuma suke jawo Sheikh Ahmad Tijjani, wato amfaninsu, barnansu ya fi amfanin wa kansu yawa. Wato wayannan ɓangarori guda biyun nan, duk bayanan da aka yi ba zai shiga hankalinsu ba, ba zai shiga kunnuwansu ba, ballantana ma maganan zuciya kan dama a rufe ciki, dan zuciyarsu tana nan ɓangare na ɗaya wajen kafirta jama'a, Ɓangare na biyu kuma su sun kulle akan cewa wannan abun gaba ɗaya cikin ɗariƙa yake. Saboda me? Saboda rashin bambancin su tsakanin gaskiya da ƙarya, rashin bambancin maganan da shi Sheikh Ahmad Tijjani yake faɗa kan cewa iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shara, fama wafaqa fakhuzuhu wama khalafa fatrukuhu. Idan kun ji wani abu daga gare ni wanda ya dace da shari'ar musulunci, ya dace da Alkur'ani da sunna, wato ku yi aiki da shi. Wanda kuka samu ya saɓani da haka, to ku aje, ku bari, ku jefar, ku daina amfani da shi. Wannan maganan ta zama wani tushe wanda har zuwa tashin kiyama duk wanda ya shigar da wani abu ta ɗariƙa, wannan maganan shi za mu cire masa. Ga wanda ya assasa ɗariƙa, ga wanda ya kawo ga ɗariƙa, ga kuma mai ɗariƙa abin da yake cewa. To saboda haka ga littafin Allah kuma yana nan har zuwa tashin kiyama. Sai a duba littafin Allah, akwai abin da zai tabbatar da cikin wannan magana? Sunnan manzon Allah akwai abin da zai tabbatar? Idan an samu, to shi ya kuɓuta. Sauran abin da suke jawowa na muni ko kuma na kafirci, to gare su zai koma. Wayancan ɓangare kuma muna kiransu da ya kamata su fayyace abubuwa, su karanta wannan ɗariƙa, kuma su koma su karanta takaddunta a cikin malamansu ingantattu. Malam, mu ci gaba inda muka tsaya. Qultu.
وقد ذكر العلامة سيدي الحاج أحمد سكيرج في جوابه على بعض أسئلة السيد محمد السعيد.
Wato babban malamin nan Sheikh Muhammad Sukairij ko?
السيد الحاج أحمد سكيرج.
Alhaj Ahmad Sukairij, wato na'am, a cikin littafinsa.
في جوابه على بعض أسئلة السيد.
A cikin jawabin da ya yi wa malamin nan, wato
السيد محمد السعيد.
Said Muhammad Sa'id ya masa wayansu tambayoyi, kuma a cikin wayannan tambayoyin jawabi da ya, a cikin jawabin da ya masa kamar haka.
في كتاب طرق المنفعة.
A cikin wannan littafi wanda aka kiransa Turuqul Manfa'a, wato hanyoyin amfani.
عن بعض المنصفين أن إنكار المنكرين لا يتوجه.
Wato daga cikin wayanda suna da ɗan daidaituwa akan lamarin suna cewa ai wato inkaral munkirin, wato ƙiyayyen masu ƙiyayya, ko kuma inkarin waɗanda suna inkari wa shekh ko kuma a ɗariƙa.
لا يتوجه في الحقيقة إلا على من نسب للشيخ.
Su wayannan ɓangaren suna cewa a gaskiya ba za a iya danganta irin wayannan abubuwan kai tsaye sai abin da shi Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗa da kansa. Wayannan wani sashi daga cikin wayanda suna da daidaituwa a cikin lamari.
إلا على من نسب للشيخ ما هو منه بريء مما
Face wanda aka danganta shi da shi, sa'an nan kuma shi bai faɗa ba, ya barra'atar da kansa da faɗansa.
ما هو منه بريء مما أنكر عليه.
Daga cikin abun da aka faɗa cewa shi ya ce kaza, kuma wannan maganan ba ta samu karɓuwa ba. Na'am.
إذ نسبة تلك الأمور إليهم لا إليه.
Wato danganta wayannan abun ko kuma wayannan maganganun lalle zai koma ga wanda ya faɗe ta ne, ba wanda aka karɓo daga gare shi ba, tunda ba shi ya yi amfani da wayannan maganganu.
قال: كما وقع ذلك في بعض الكتب المؤلفة في هذه الطريقة.
Ya ce kamar yadda muka samo a cikin littattafai wanda aka wallafa a cikin wannan ɗariƙa.
وقد طبع منها ما اشتمل على ما يتحاشى جانب الشيخ
Da akwai wanda aka wallafa wanda yake zuwa da wani tsaiko wa Maulana Sheikh Ahmad Tijjani.
وجانب خواص أصحابه منه.
Da kuma wani ɓangare daga cikin wa'insu, wato manya-manyan mabiyansa.
ولقد صدق أيده الحق في هذا الأمر، فلو نفى علماء الطريقة ما ينسب للشيخ
Ya tabbata cewa da malaman ɗariƙa sun tir da abun da aka danganta wa Sheikh wa Sheikh Ahmad Tijjani na ƙarya, sun yi tir da shi.
بالكذب ما قامت قيامة المنكرين.
Da ai waɗanda suke bayan wannan abun, wato bayan wannan ƙiyayya, bayan wannan inkari, da ba su samu wani matsaya ko kuma ba su samu wata madogara wanda za su tsaya a kanta su yi magana ba.
المنكرين المحرومين من خصوصية الأوراد.
Wanda Allah ya toshe basiransu da karɓan wa'annan askar, wa'annan aurat na ɗariƙar Tijjaniya. Da a ce su wa'annan manya-manyan mabiyan Sheikh Da sun tashi sun yi tir da wannan magana, da kuma an samu ragin wannan ƙiyayyen nan, da an samu fahimta a wajen waɗansu daga cikinsu. Amma cewa shiru, rashin mayar da martani, shi ya kai ga waɗannan mutane suna waɗannan maganganu.
التي لم تزل منتجة للإمداد.
Wanda kuma har yanzu wato ba su gushe ba, bata gushe ba wannan ɗariƙa, ana samun alheranta.
وإني وقفت على ما تقشعر منه الجلود.
Wato Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini yana cewa na tsaya akan wani abun da na karanta da an sa wanda na karanta a cikin littattafai irin wayannan wanda yanzu yake magana akai, abun da zuciya za ta yi tir da shi, za ta firgita daga gare shi in ta karanta shi.
مما طبع منها وما لم يطبع.
Daga cikin abun da aka wallafa da kuma wanda cikin wanda ba a wallafa su ba, ana kan neman a wallafa.
فخشيت على كل من طالع ذلك الفتنة الكبيرة.
Wato shi Maulana da kansa yana cewa yana jin tsoron da duk wanda ya karanta irin wayannan takaddun zai fada a cikin babban fitina. Wato babban fitina kuma idan an faɗa, wato ita ce fitinan da za ta same ka a cikin addininka, domin babban fitina ita ce wanda za ta samu mutum a cikin addininsa. Duk sauran fitina to mai sauƙi ce.
فمن ذلك ما طبع بالجزائر.
Daga cikin wannan abin da aka wallafa shi Aljazair, wato ƙasar Algeria.
من توليف سماه طابعه.
Daga cikin abin da aka wallafa, wanda aka wallafa wannan wanda ya sa masa sunan wannan littafinsa.
بالكنز المدفون.
Sunan littafin wai Alkanzal Maftun.
وإنه والله لمكذوب على الشيخ رضي الله عنه.
Wato taskar Yana cewa wato ya rantse da girman Allah, wallahi wannan littafin nan ƙarya ce tsantsa wanda aka dangana ta ga Sheikh Ahmad Tijjani.
بما اشتمل عليه من الهذيان الذي لا طائل تحته.
Wato daga cikin abun da aka taskanta a cikin wannan littafin ba tare da wani tushe ba.
مما يقال في حق مثله.
Na'am.
أسمع جعجعة ولا أرى طحنا.
Wato misali, kamar misalin ne abin da ake cewa wato asma'u ja'ja'atin wala ala tahanan, kana iya fassara shi da kalman Hausan nan da take cewa wato gafara sa ban ga ƙaho ba.
بل رأيت فيه من الركاكة وتكرار الأعداد.
Na daga cikin abin da na gani a cikin wannan littafin da akwai maganganu wanda ko da a ce matsaya ta fuskar Larabci ma bata samu zama ba.
التي تخلو بالمراد ما يدل على جهل منشئ.
Kuma magana ce duk wanda aka ɗauka ba a ƙarasa ta, duk wanda aka ɗauka ana bari a ɗauka wani a ɗaura a kai.
الذي نسبه للشيخ.
Kuma wannan maganan da ya rubuta da bukatan da ya sa a ciki gaba ɗaya, ƙarshen magana ya ce wannan, wato gaba ɗaya a ƙarshe kuma ya danganta shi ga Sheikh Ahmad Tijjani.
وما أراد بذلك إلا فتنة العباد حسيبه الله.
Wato bai so komi wato na sakamako a bugun wannan littafin ba, a wallafa wannan littafin, sai dai kawai
إلا فتنة العباد.
Sai dai kawai wato ya fitini mutane, wato ya fitini bayan Allah, musamman kuma su wayanda suke wannan aurat ɗin, wanda suke ɗauke da wannan aurat, ya fitine su. Muna neman Allah ya mana tsari daga irin wa'annan.
ومن ذلك توليف وقفت على نسختين منه.
Wato daga cikin wannan kuma da akwai wani talifin da aka yi wanda ya samo wato juz'i kamar guda biyu daga ciki.
سماه مؤلفه.
Wato wanda ya wallafa shi ya samar suna kamar haka.
يعصوب السر الرباني في مناقب التجاني.
Daga jin sunan zaka ji cewa wannan Ya'subu Asir At-Tijjani Ar-Rabbani Fi Manaqib At-Tijjani.
الرباني في مناقب التجاني. ولم أتمالك نفسي حين اطلعت عليه.
Wato na kasa daidaita kaina, wato na kasa ɗaukan mataki wato a wajen, wato abun ya firgitar da shi saboda abun da ya karanta a ciki.
بما اشتمل عليه من الضلالات.
Saboda ɓace-ɓace ko kuma wato hanyoyin ɓatan da aka sa a cikin wannan littafin.
التي لا يحل لأحد أن يفوه بها في شأن الشيخ.
Wanda bai dace ga wani ya faɗi irin wa'annan maganganun kuma ya danganta su ga Sheikh Ahmad Tijjani ba, Allah ƙara mishi yarda.
وشأن طريقته.
Ko kuma wato ya danganta shi ga ɗariƙansa.
وما ذاك إلا من دس بعض المبغضين في هذا الجناب.
Nan lefa wannan da zaran ka karanta shi ya faɗo a hannunka takardar nan, za ka tabbatar cewa wato maƙiya ne sun shigar da wannan littafin, su ma sun maka mishi wannan sunan wanda daga jinsa sunan gashi nan an danganta shi ga Sheikh Ahmad Tijjani, kuma abin da yake ciki bai dace da abin da shi yake faɗa ba samsam.
ليضل به من اطلع عليه من جهلة الطريق.
Ba saboda komai ba, kawai saboda ya batar da wanda ya samu wannan takardar ya karanta shi, wato ya batar da shi a bisa ga hanyar da ya ɗauka na saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala.
فيحدثون بذلك الناس.
Haka nan kuma suna cewa ai abu kaza kun karanta shi ne? Ba mu karanta ba. Aje ba, ai ku je wannan takardar, in kun ga abin da kun karanta, in kun ga abin da aka rubuta ciki za ku yi mamaki. Kuma takardar ma ai Sheikh Ahmad Tijjani ya wallafa. A haka nan suna yaɗa shi a gaba, wato a bainar jama'a, kuma suna yaɗa wannan takardar tare da cewa ai a takardunsu ɗin ma da kansu gashi abin da ake faɗa.
فتقوم قيامة الإنكار على الشيخ البريء من تلك الكرامات.
Daga nan fa wato za ka samu ƙiyayya a duk inda aka kawo wannan takardar, a duk inda aka karanta, a duk inda labarinsa ya je an ce ga abin da aka karanta cikin littafi, wato ƙiyayya za ta sake tashi, za ta sake bunƙasa wa wannan bawan Allah wanda shi ya riga ya gama zance da zancensa na farko da tun da muka fara takardar nan muna ta karanta shi har zuwa yanzu. Ba wanda zai waiwaya ya yi mizanin maganan nan akan cewa to magana idan an ce ya faɗa a daidai a wato ajiye ta a skelin shari'a, idan ta dace a yi aiki da ita, in ba ta dace ba a bari. To ba wanda zai waiwaye wannan, kawai za a lafta mishi. A haka abu yake tafiya.
البريء من تلك الكرامات وتلك الفضائل التي لا يقول بها فاضل عاقل.
Wato sun kawo wayansu karamomi wanda suke cewa Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗa a kansa, ko kuma ya faɗa a cikin ɗariƙarsa, ko kuma wanda ya ɗauki ɗariƙarsa, alhali shi bai faɗa ba. Kuma sun kawo wannan ne ba saboda komai ba, saboda su samu ɓatar da mutane da wannan maganganu.
وتلك الفضائل التي لا يقول بها فاضل عاقل.
Wato wa'annan darajojin da ake faɗa cewa idan wato Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗa ko kuma wanda yana cikin ɗariƙa ya faɗa, duk wani mai hankali in ya ji yana iya tantance wannan maganan da hankalinsa. Shi mai hankali ba zai karɓo wannan ba.
وبالبداهة لا يقبلها الغريق في الجهل من هذه الطريقة.
Kuma daga cikin wato daga cikin wato daga cikin hankalin ɗan adam wanda Allah ya bashi, ko da bai yi karatu ba, cewa shi ɗan adam ne an bambanta shi da sauran halittu da hankali, a hankalin sanda Allah ya bashi na fitra ɗin ma hankalin ba zai karɓa ba, ballantana ma kuma wanda Allah ya bashi wani ƙari akan haka, wato ya yi karatun ilimi.
فضلا عن غيره.
To ka bar kuma wanda shi bai taɓa yin wato karatu ba.
السؤال الثاني.
Yanzu za mu shiga cikin wato tambaya suwal salis.
الثالث.
Za mu shiga cikin tambaya na uku a cikin littafin Kashfal Ghumud wal Ilbas.
روي عن الشيخ أحمد التجاني أنه تلقى أوراد طريقته عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato wannan tambaya ta uku ta zo kamar haka.
روي عن الشيخ أحمد التجاني
Wato an karɓo daga Sheikh Ahmad Tijjani
أنه تلقى أوراد طريقته
yana cewa shi ya karɓo wannan askar, wannan aurat na ɗariƙansa
عن النبي صلى الله عليه وسلم يقظة لا مناما.
daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin farkawa ba a halin bacci ba, yaqzatan la manaman.
فهل تجوز رؤية النبي صلى الله عليه وسلم في اليقظة بعد وفاته؟
To tambayan ta zo kamar haka: shin zai yiwu a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin farkawa bayan kuma ya rasu ya koma ga Ubangijinsa subhanahu wata'ala, ana iya a gan shi?
وما حكم الأخذ عنه بهذه الكيفية؟
Wato ana iya a gan shi ba halin barci ba, ba halin mafarki ba, a gan shi haka. Kuma idan an gan shi haka din, Yaya hukuncin abun da an karɓo daga gare shi? Wato duk maganan za ta zo ne akan mutumin da ya fahimci al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wato duk wani taska ta alheri wanda aka sani a wannan addini, Allah ya riga ya mamaye ta kuma ya karasar da ita wa wannan al'umma tun lokacin saukar wannan aya. To a bayan haka, shin idan mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato zai yiwu ya karɓi wani abu daga gare shi na amfani? Kuma wannan abun ya karɓa, yaya matsayinsa a wajen shari'a musulunci yake? Tambayan ke.
هذه الأوراد كما تقدم هي أوراد القرآن.
Wato na farko, abin da su Sheikh yana bayani akai a nan, wato jawabi ga wannan tambaya na farko, wayannan aurat na tariƙar Tijjaniya ɗin nan, wato istighfar was sala nabi wa la ilaha illallah ɗin nan, ai sun zo ne a cikin Qur'ani.
وهي أوراد الإسلام.
Su ne auradai, wato su ne askarai na dukkan musulmai.
وهي أوراد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Kuma wannan su ne auradai da askar wanda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yin su.
والكلام في رؤية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في المنام.
Amma game da ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, a halin mutum yana bacci,
أو في اليقظة،
ko kuma a halin mutum yana farke,
فرغ منه العلماء.
Wato malamai sun riga sun gama magana akan wannan, wato ba sabon abu ba ne.
وأشبعوه بحثا.
Wato sun ƙoshiyar da shi, wato bincike, wato an samu isasshen bincike akan wannan.
وتوضيحا وتحديدا.
Da kuma bayani gamsasshe da kuma wato ƙayyadadde.
ولا ينكره إلا من أبعده عن مشاهدة نور
Babu wanda yana inkari da wannan gani ko kuma wato a halin mafarki ko kuma a halin bacci, sai dai mutumin da
إلا من إلا من أبعده عن مشاهدة
sai dai mutumin da Allah ya nesantar da shi daga kallon wannan hasken.
طلعة وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wato hasken fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasken nurinsa.
ضعف في إيمانه.
Kuma wannan bai kasance saboda komai illa saboda an samu rauni a cikin imanin mutumin da yana cewa ba a gani ko kuma ba a ganin haka ɗin.
وظلمة في باطنه.
Lalle kuma dalili na biyu, wato akwai da wato zalunci a cikin zuciyarsa, wato zaluncin kansa ko kuma zaluncin da aka sani.
فاحتجب عنه بشهواته.
Wato wannan zaluncin nan shine wai zama shamaki a tsakaninsa da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin mafarki ko kuma a halin bayyane.
وأهوائه.
Wato da kuma wato duhun wato son ransa da yake ciki, shi mutumin da baya gani ɗin nan, wato duhun zalunci da duhun son rai da kuma wato zaluncin da yake yi shine yake ya zama shamaki a tsakaninsa da kallon wa'annan darajo, wato wannan kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma hasken nurinsa.
وما يفصله عن الله تبارك وتعالى.
Da kuma duk abin da zai zama tsakaninsa, za a samu wato ya zama wato tsakaninsa ya hana shi da saduwa da abin da Allah yake so.
عن الله تبارك وتعالى من تسويلات النفس ووساوسها.
Wannan kuma babban abin da ake samu ta fuskan nan wato ita ce rai da kuma abin da take so na shahawat.
وتسويلات الشيطان وإضلالاته.
Da kuma abin da shi shaidan yake zayyana wa mutum a zuciyarsa da kuma hanyar batan da yake kawo mutum saboda ya bi. Idan mutum yana da wannan, to ashe ba dama kuma ba shi ba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a halin mafarki ba kuma ba a halin bayyane ba.
ويكفي في هذا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Kuma ya isa ga mai hankali da kuma mai tunani, ga wanda kuma zuciyarsa tana da haske, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa:
من رآني فقد رأى الحق.
Duk wanda ya ganni to ya ga gaskiya.
فإن الشيطان لا يتكونني.
Wato shaidan ba dama Ya siffanta kansa da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أخرجه البخاري في صحيحه.
Wannan hadisi za ka samo shi a cikin littafin Imam al-Bukhari da kuma Imam al-Bukhari
في صحيحه.
Wato a cikin Sahih al-Imam al-Bukhari.
وقال: من رآني في المنام فسيراني.
Na'am. Kuma yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ganni a cikin mafarki, to ba haka nan zai ganni a halin farke ma.
ولا يتمثل الشيطان بي.
Shaidan baya iya misalta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin shi haske ne.
أخرجه البخاري بهذا اللفظ.
Haka nan Wannan hadisin ma za a samu a cikin littafin al-Imam al-Bukhari wa Sahih al-Bukhari.
بهذا اللفظ.
Da wannan lafazi. Muna ganin yanzu ma za mu dakatar da darasin nan a wannan wajen, kuma muna fatan wato darasi na gaba za mu ɗaura inda muka tsaya. Abinda muka dace a kai, Allah ba mu ladansa gaba ɗaya, wanda kuma muka samu kure, Allah gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.